To jama'a, wannan ba shi ne karo na farko ba tun yayin da ake dambarwar gwabza yaƙi tsakanin ƙasashen uku, ƙasar Iran da ƙasar Amurka da maƙociyar ita Iran ɗin, wato Isra'il. A yayin da lamarin ya ƙara ƙamari, yadda a kwana-kwanan nan aka naɗa sabon kwamandan addinin Islama, wato ɗan gidan marigayi Ayatollah Khomeini, wato Mustapha Khomeini. Lamarin ya ƙara ɗaukar wani sabon salo yayin da bacin an gama bikin naɗa shi a matsayin shugaba, an samu tashe-tashen bama-bamai iri-iri da nukiliyoyi masu linzami, yayin da yi wa ƙasar Isra'il da sauran ƙasashen magoya bayanta suka ba wa Amerika matsugunai. Abin dai ya ƙara zama abin a duba yadda duniya ta sa ido a rikicin, yayin da wannan rikici an ji maƙotan ƙasashen da suke ƙawance da Iran suna maganar cewa su ba za su sa hannu a cikin wannan faɗan ba, saboda suna ganin in suka sa hannu, kamar irin ƙasar Rasha. Shugaba Putin ya bayyana cewa shi wannan rikici ba abin ya sa hannu ba ne, sakamakon in ya sa hannu kamar gazawa ce ga ita ƙasar Iran ɗin, tunda ya ce shi kansa a yaƙin da yake yi da wanda yake gwabza shekaru da suka ɗan wuce zuwa har yanzu yaƙin ba a gama da shi ba. Bayyana cewa ƙasar Iran ɗin tana daga cikin ƙasashen da suke ba shi kayan aiki. Hakan ya nuna cewa ƙasar Iran ba za ta gaza da wuri ba, sannan kuma sa mata hannu zai zamanto kamar ma ya an nuna wa duniya gazawarta ne. Ya tabbatar da cewa ƙasar Iran tana da makaman da za ta iya kare kanta ba ma na tsawon zango guda ba, yayin da China da su North Korea da sauran ƙasashe wanda ke goyon bayan naɗin da aka yi wa shugaban addinin juyin juya hali na ƙasar Iran ɗin sun nuna cewa su suna farin ciki da wannan naɗi da aka yi, kuma sannan su ba za su bari a wulaƙanta wannan shugaba ba, domin hakan abin da aka yi ya yi daidai a ƙasar Iran ɗin. Dai kuma abin jan hankalin a nan shine tun bayan naɗin da aka yi wa shugaban, wato Mustapha Khomeini, ɗan gidan Ayatollah Khomeini, ya ba wa mutane wani irin sabon salo, yayin da a jiya-jiyan nan ya yi wani irin fita wanda ba a taɓa ganin irinsa ba, inda aka lulluɓe ƙasar Isra'il da sauran bodoji na suke ƙawance da ita ƙasar Isra'il ɗin, wato Amurka, yayin da aka yi ruwan nukiliyoyi masu linzami. To jama'a, kada ku manta, kada ku sha'afa, ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa, domin shi ne zai tabbatar muku da mun samu sabon labari za mu ɗaura muku. Muna kasancewa da ku a koda yaushe, mu mutanen ku ne, ku namu ne. Mun gode, muna godiya da bibiyan mu da kuke yi.